Godiya ta tabbata ga Allah bisa ga ni'imar musulunci da imani da ya sanya mu daga cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun shaida babu wanda ya cancanta bautawa da gaskiya sai Allah, ko mun shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Al'ummar musulmi, wata aya a cikin Suratu Yunus, ita ce aya ta 11, da kuma wasu hadisai guda biyu, ɗaya hadisin Jabir ibn Abdullah, ɗaya kuma hadisin Anas radiyallahu anhuma. Dukkanin waɗannan hadisai sahihan hadisai ne. Ɗaya ina cikin Bukhari, yana cikin Muslim, ɗaya kuma ina cikin Sahihu Muslim. Wannan aya da waɗannan hadisai, da yawa daga cikin mu a wasu lokutan mukan mance da ayoyin ko da mun sani, mukan mance da hadisan ko da mun san su. Wani lokacin ko ba mu san abin da ke cikin wannan ayar ba da kuma abin da ya zo a cikin waɗannan hadisai guda biyu, shi isa wani lokacin muke gafala, muke shikan bakinmu. Aya ta farko ko wannan ayar ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Ita wannan ayar a dunkule abin da take nufi, idan da Allah Maɗaukakin sarki yana gaggauta amsa wa mutane addu'ar da suka yi ta sharri wa kansu kamar yadda ike gaggauta amsa musu addu'a alheri idan suka yi ta, da haka ake yi, in ka roƙi sharri nan take a amsa maka, da tuni mun hallaka, da tuni mun shiga matsala. Wannan ita ce fassara wanda Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari yayi wannan aya, ita ce kuma fassara wacce Ibn Kathir yayi wannan aya, kuma ita ce fassara wacce sahabbai da manya-manyan malamai wanda suka biyo bayansu suka yi wannan aya. Sannan kuma dalilai da dama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nuna wannan ayar haka take nufi. Daga ciki akwai hadithin Jabir ibn Abdullahi wanda yake cikin Sahihi Muslim. Jabir dan Abdullahi ya ce, mun yi wata fita da mu da manzon Allah ta yaƙi. Akwai wani yaƙi da aka kirawo shi da Ghazwatu Batni Buwat. Wannan yaƙin an yi shi ne a shekara 8 na hijira, dab da za a yi yaƙin Badar, wanda mushrikai sun fito da ayarinsu na fatauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a tara ayarin. Sannan akwai kuma waɗanda suka taho da shirin rigima, wala Allah ko musulmi ba su da cikakken shiri a wannan lokacin. Akwai wani mutum da ake cewa da shi Almajdiyu ibnu Amr Aljuhani, wanda inda za a yi haɗuwar garinsu yana daidai gurin, kuma ina da alaƙa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta alƙawarin zaman lafiya, ko da a wannan lokacin bai musulunta ba. Saboda haka i fito, tunda mutum ne mai faɗa a ji, ya je isa mu ƙwarai shawa, ya yi musu dabara, ya kai ikomo, ikai ikomo, har sai da zai zamanto Allah ya sa wannan yaƙin ba a yi shi ba. Kuma wannan mutumin yana ɗaya daga cikin mutanen da daga baya suka zo da shi da 'yan garinsu zuwa gurin Annabi, suka yi bayyana musuluncinsu. Kuma Annabi ya masa addu'a ta fatan alheri, ya ce, na jima ban ga mutum mai albarka irin ka ba. Annabi ya faɗi maganganu masu kyau a kansa, sannan ya kawo kyaututtuka na musamman ya yi masa, ya yi wa kuma 'yan ƙabilarsa. To wannan yaƙin da ba a yi ba, wanda aka kirawo shi da Ghazwatu Batn Buwat, a wannan yaƙin saboda ƙarancin tanadi da shiri da sahabbai suke da shi da kuma rashin abin hannu, raƙumi ɗaya akan haɗa mutum biyar a kansa ne, mutum huɗu suna bin bayan raƙumin ko mutum biyu, mutum uku suna tafiya a ƙafa. Idan suka gaji sai a durƙusar da raƙumin, sai biyu su sauko, sai guda biyu su ƙara hawa. Wani raƙumin ma akan haɗa mutum shida a kansa, mutum biyu suna kai, mutum huɗu suna kora shi. Wani raƙumin ma akan haɗa mutum bakwai, biyu suna kai, biyar suna tafiya da ƙafa. To ɗaya daga cikin raƙuman da aka haɗa sahabbai da yawa a kansa, akwai mutum ɗaya shine mamallakin raƙumin.
Sai ya zamanto ba shine ya fara hawa ba. Bayan an yi tafiya an gaji, da aka durƙusar da raƙumi, sai ya zamanto shine zai hau a wannan karan. Da ya hau kan raƙumin, ya tashi raƙumin ya miƙe, sai ya ƙoƙarin ya kaɗa raƙumin domin ya tafi. Sai raƙumin ya turje, ya ƙi tafiya. Sai wannan sahabban ya yi amfani da kalmar da Laraba suke raƙumin ana son a kora shi, sukan ce sah, sukan ce sha. Ya yi masa duk yadda zai masa, raƙumin nan ya ƙi tafiya. Sai wannan sahabi ya ce, la'anakallah, Allah ya la'ance ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai karab a kunnensa, sai ce, wane ne wanda yake tsinewa raƙuminsa ɗin nan? Sai wannan sahabin ya ce, ni ne ya Rasulallah. Sai ce, to sauka daga kansa, kuma kada a biyo mu da wannan raƙumin da aka tsinewa. Sai annabi ya ce, kakku yi wa kanku baƙar addu'a, kakku yi wa 'ya'yanku baƙar addu'a, kakku yi wa dukiyarku baƙar addu'a, domin gudun kada ku dace da lokacin da Allah yake amsar addu'a. In an roƙe shi, in kuka yi addu'an nan take Allah ya amsa. Wannan shine zai nuna mana inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koyar da sahabbansa yadda ya kamata su kasance. Yana koya musu makarimul akhlaq, yana koya musu har yadda za su yi magana, har yadda za su kasance, su zaɓi kalmomi wanda za su yi amfani da su, kada su yi kalmomi ko su zaɓi kalmomin da za su iya cutar da su a rayuwarsu ta duniya ko rayuwarsu ta addini. Don haka ne malamai suke cewa dole ne duk wani mutum ya yi ƙoƙari ya yi taka tsantsan da sharrin harshensa, saboda magana in ta fito, kamar yadda Hausa suke cewa, zarar bunu ce, ba ta koma. Wani lokacin sai kai magana kana ganin ta da wasa, sai ta zama maka matsala. Don haka ne malamai suka ce bai halatta mutum ya yi kansa bakar addu'a ba, baya halatta kai wa 'ya'yanka bakar addu'a, baya halatta kai wa dukiyarka bakar addu'a, baya halatta kai wa abokanka bakar addu'a, baya halatta kai wa garinka bakar addu'a. In ma kana son ka yi addu'a ga waɗannan, to ka yi addu'a ta alheri da neman albarka. Ɗanka sai ya kular da kai, bai kamata ka ce Allah ya tsine maka ba, bai kamata ka ce da shi ɗan banza ba, bai kamata ka ce da ɗanka mutsiyaci ba, ko kai amfani da wasu kalmomi wanda in Allah ice na'am, shikenan ɗan ya zama haka. Bai kamata kuma kai wa kanka bakar addu'a ba. Don haka ne malamai suke cewa idan an samu kai a cikin wani yanayi, ko da an shiga cikin fushi da damuwa, to kada a yi amfani da rashin hankali, a zaɓo kalmomi, a kuma yi tunani lokacin da za a yi, saboda kada kai wa kanka mugun baki ko bakin ya kama ka. Musamman ma an tabbatar da cewar mafi yawancin masifin da mutane suke faɗawa, bakinsu ne yake jawo su musu. Ma'aikaci ne ya zo karɓa albashinsa, albashin baya isassa, sai ce wannan aikin aikin banza ne, wahalar banza muke sha, wannan kuɗi ba su da albarka, sai Allah ya ɗebe musu albarka. Wannan yanayi da ake ciki wallahi ba za a fita ba, sai dai abin da aka ƙara gani nan gaba, sai Allah ya baka kai a cikin yanayin, kuma Allah ya fitar da wasu. So ake mutane su saba da fa'al, watan ya zamanto kullum fatanka na alheri ne, kakka zama mai fatan sharri. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da ice ga wata raƙuma can ko akuya a jiya ta nonanta, sai wani ya tashi zai je tatso nono, sai annabi ya ce, ya sunanka? Sai ya ce, sunana Murra, ɗaci. Sai ce, kai zauna. Sai wani ya tashi ya ce, ya sunanka? Ya ce, sunana Harb, yaƙi. Ya ce, kai ma zauna. Sai wani ya tashi ya faɗi sunansa, ko dai Sahal ko wani abu akwai daɗi a ciki. Sai annabi sallallahu alaihi wa sunansa Ya Ish. Ya ce, ya sunanka? Ya ce, sunana Ya Ish. Ya ce, a Ya Ish, ihlib lana ya Ya Ish. Wata sunansa akwai magana, za a ci gaba da rayuwa, za a ji daɗi, hankali zai kwanta. Sai annabi ya ce, je ka ka tatso mana. Kuma na taɓa gaya muku kissar Sayyidina Umar da wani daga cikin Larabawan ƙauye ya zo gurinsa ya ce, ya sunanka? Ya faɗi wasu kalmomi masu tsanani akan sunansa. Ya ce, daga wani gari kake? I faɗi sunan garin. A unguwarku sunanta ina? I faɗa. Ya sunan ƙabilar ku? Ya ce kaza. Ya ce, kai wannan bawan Allah, ka koma gida, za ka tarar garinku ya ƙone. Saboda sunan garinsu gobara, sunan ƙabilarsu bakin wuta, sunansa abu kaza. Ya faɗa abubuwa da yawa. Ice kai koma garinku ka tarar garinku ya ƙone. Kuma ina zuwa ya tara an yi gobara, garin ya ƙone ga baki ɗaya.
Shi sa ake son mutane su dinga faɗa alheri. Ko ɗa aka haifa maka, duk mutumin da ka san bakinsa ba shi da tsafta, ko mai fitowa yake daga bakinsa, kakka yadda kai masa ka ce masa addu'a. Me yasa aka ce a yi tahaniki? Cewa aka yi a samu mutanen da suka amfani, suka saba da yawan istighfari, salatin Annabi, hailala, karatun Alkur'ani, faɗa alheri. Ko ɗanka ne da ka haifa daga cikinka, in ka zamanto mai yawan magana mara kyau, kakkai masa huɗu ba. Samu wani mutumin kirki ka ce masa huɗu ba, domin kada ɗanka bakinka ikama shi. Don haka ne malamai suka ce a kiyayi faɗar abubuwan da ba su dace ba. Don haka ne haramun ne ka yi wa dukiyarka ko ka yi wa kanka. Abin da ya sa na koro wannan labarin, 'yan kwanakin nan abubuwa suna ta faruwa, sun faru, ko mun gani a social media yadda mutane suke maganganu. Akwai wanda na kalle shi yana cewa, "Allah ka aiko da girgizar ƙasa Najeriya, Allah ka aiko da ambaliyar ruwa Najeriya, ko kuma Allah ka sa a juyin mulki." To jama'a da suke cewa Allah ya kawo girgizar ƙasa ko ambaliyar ruwa, ba san ambaliyar ruwa ba, ba san girgiza ba. An yi ambaliyar ruwa a Libya bai fice sati ɗaya ba. Akwai jiha guda, jihar Darana a gabancin Libya, jihar kakaf ɗinta in an raba mutanen jihar gida biyu, mutum uku da sun mutu. Kuma zuwa yanzu warin gawa da zagwanyewar gawa ya fara haifar da annoba a ƙasar. An yi girgizar ƙasa ta 'yan sakanni a Maroko, shi ma 'yan kwanakin nan da suka fice. 'Yar girgizar ƙasar ɗan kaɗan Allah ya girgiza ƙasar, amma har zuwa yanzu ana tsammani iya abin da aka iya ganowa mutum 20,000 sun mutu. An yi girgizar ƙasa a Taki ta 'yan sakanni, mutanen da gwamnati ta iya tantancewa wanda suka mutu, an tantance sama da mutum 500,000 wanda suka mutu. Akwai wanda kuma ba iya gano su ba, sun lime a cikin ƙasa. Saboda haka ne aka ce ko an ɓata maka rai, ko an maka ba daidai ba, ko ka ji haushi, kakka yadda kai wa kanka bakar addu'a. Bari ku ji wannan hadisin mai ban mamaki, yana cikin Sahih Muslim. Anas dan Malik shine yake cewa manzon Allah ya ce mu je mu duba wani mutum ba shi da lafiya. Ice da muka je duba shi, sai Annabi ya ga mutumin nan ya yi rauni, ya yi rauni, kamar sa sun canja, ya zama kamar ɗan shila, fatar jikinsa tana ɗaɗɗayewa, ba zai iya komai ba sai dai bakin kawai. Da manzo Allah ya ce masa, "Ya jiki?" Ya duba shi, sai Annabi ya ce, "Kai bawan Allah, hala dai kana faɗar wani abu da kake son Allah yi maka. Akwai abin da kake roƙon Allah?" Sai ya ce, "Iya Rasulullah, ina roƙon Allah, ina yin wata addu'a." Ya ce, "Me kake cewa?" Ya ce, "Addu'ar da nake cewa nake, Allah, duk irin ukubar da za ka yi min a lahira, kakka bari sai na je lahira, kai min a wannan duniya." Sai manzon Allah ya ce, "Subhanallah, la tutiquhu." Ice, "Subhanallah, ba za ka iya daurewa ba, ba za ka iya ba. Me yasa ba za ka dinga cewa Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ba? Ka dinga faɗa alheri." To tunda Annabi yana nan, sai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ice, "Wannan bawa naka, Allah ka yafe masa, ka yafe masa, kuma Allah ka yaye masa wannan musifar." Nan take sai ya warke. Yanzu idan muka yi wa kanmu bakar addu'a, ka gaya min gurin shehuwa za ka je ka ce addu'a nan take a amsa? Gurin malam wa za ka je nan take Allah ya amsa? Kana da tabbacin in ka roƙi Allah ka ce, "Allah, mun gano kuskuren mu, mun tuba," kana jin za a karɓa? To kakka yadda ka yi kanka bakar addu'a, kar ka yadda ka jawo kanka masifa, kar ka yadda ka jawo kanka bala'i, ko ka jawo ƙasarka, ko ka jawo garinka. Kai hatta mutanen da idan an ɓata musu rai, ko malam wane ne shi yake hawa kan mumbari don wani mutum ya yi ba daidai ba, ya ce Allah ya la'anci ne, Allah ya tsinewa ne, wallahi ya kauce wa sunnar Manzon Allah, ya kauce wa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi in akwai mutanen da ya la'anta, wasu 'yan tsirarin mutane ne. Akwai wasu ƙabilu na Larabawa da Annabi ya musu bakar addu'a, ya ce Allah ya tsine wa ƙabila kaza, Allah ya tsine wa ƙabila kaza, Allah ya tsine wa ƙabila kaza. Ko a tarihi yanzu ba a labarin su. Kuma an gaya maka abin da suka yi, sun cancanci a tsine musu. Kuma duk wani mutum da ka ji Annabi ya ce Allah ya tsine masa, to ya cancanci a tsine masa. Annabi ya ce Allah ya tsine wa matar da take ƙarin gashi da wacce take sana'ar ƙarin gashi. Allah ya tsine wa mai shashawa da wanda yake sawa a yi masa. Allah ya tsine wanda ya tsine wa iyayensa. Duk wanda ya tsine wa iyayensa ya cancanci a tsine masa. To baka yadda ka tsine wani abu in dai ba Allah ne ya tsine wa abun ba.
Ba ka yadda ka tsine wani in dai ba manzon Allah ya tsine wani ba, saboda manzon Allah ba zai tsine wani da son zuciya ba. Amma ni zan iya tsine wani da son zuciya, za ka iya tsine wani da son zuciya, za su iya tsine wasu da son zuciya. Akwai hadisin da ya zo a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kak ku yi wa kanku bakar addu'a. In za ku yi wa kanku addu'a, ku yi wa kanku addu'a ta alheri, domin mala'iku suna cewa amin. Duk lokacin da ka ce Allah yi kaza, mala'iku suna cewa amin. Kuma duk wanda faɗinsa amin da amin ɗin mala'iku ya dace, addu'a ta karɓu. Don haka ake cewa mu wa kanmu yin addu'a kyakkyawa in mun yi fushi ko an ɓata mana. Kan mu yadda mu bakar addu'a, kamar yadda Sa'ad Abu Sa'id Al-Khudri, sahabin Annabi sallallahu alaihi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani musulmi da zai wata addu'a, addu'ar babu zalunci a cikinta, babu mugunta a cikin addu'ar, babu yanke zumunci a cikin wannan addu'ar tasa, to ko da ba a bashi abin da ya roƙa ba, in dai ta alheri ce, sai Allah ya bashi ɗayan abubuwa guda uku. Ko dai nan take a karɓa addu'arka, ko kuma ajiye maka sai ka je lahira ka ganta, ko kuma akwai wata musiba Allah ya tunkuɗe maka da wannan musifar sakamakon yin addu'ar da kai. Sahabbai da suka ji wannan magana ta Annabi sai suka ce, ya Rasulullah, za mu yawaita addu'a ta alheri. Sai Annabi ya ce, tunda za ku yawaita addu'a, Allah kuma ya fi kowa yawan ba da alheri. Saboda haka ku roƙi alheri, Allah ya muku alheri. Dan haka malamai, kamar yadda Ibnu Kasir yake cewa, yana daga cikin rahamar Ubangiji, duk sanda mutum ya bakar addu'a ba ko lokaci Allah yake karɓa ba. Idan da duk lokacin da kai mummunar addu'a Allah ina karɓa, da mun tashi daga aiki ga baki ɗayan mu. To akwai da yawa in kai wata bakar addu'ar sai Allah ya ƙyale ka, domin ya san baka san kanka ba, ko baka san abin da ya kamata ka yi ba, sai Allah ya maka afuwa, ya maka rangwame. Amma akwai lokacin da kuma Allah yake karɓa. Saboda haka in an fusata, in an ji haushi, a nemi taimakon Ubangiji, a yi addu'a. In kana jin an cuce ka ne ko an zalunce ka, roƙi Allah ka ce Allah ya bi maka haƙƙinka. Ko kuma wata matsala ce, ka roƙi Allah, Allah ya tunkuɗe maka da wannan matsalar, Allah kuma ya kawar maka da wannan matsalar. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka ba mu ikon mallaka harshenmu. Allah ka sa mu faɗi alheri ko mu shiru. Allah ka sa in za mu yi addu'a, mu yi addu'a ta alheri, kada mu yi mummunar addu'a. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.